Bin iyaye wani yanki ne daga ayyukan musulunci. Kyautatawa ga iyaye farilla ce ta wajibi akan duk musulmi. Kai ko da iyayen sun zama ba musulmai ba, ya wajaba akan duk musulmi ya biyayya ga iyayensa, matuƙar abin da suke umarni bai saba da umarnin Allah ba. Bin iyaye sababi ne na gafarar zunubai da shigar mutum zuwa aljanna da yardar Allah da ƙarin rayuwa. Hadisai da yawa sun zo game da falalar bin iyaye. Daga ciki akwai hadisin da aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahiharsa, mujalladi na 10, shafi na 336. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne fi soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki, sai ya ce sallah a farkon lokacinta. Sannan na tambaye sannan sai me, sannan ya ce sai bin iyaye. Sannan tambaye sannan sai me, sannan ya ce sannan sai jihadi a tafarkin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, Ubangijinka ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi, kuma a kyautata ga iyaye. Suratul Isra'i aya ta 23 zuwa 24. Haka ma ayoyi daga suka zo game da bin iyaye akwai aya da take cikin Suratul Ahqaf aya ta 15 da Suratul Luqman aya ta 14. Har yau Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 36, ku bautawa Allah ka kwaɗa shi da abokin tarayya. Hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa, addu'a guda uku ba a juyar da ita: addu'ar iyaye, da addu'ar mai azumi, da addu'ar matafiyi. Imam al-Bayhaqi ya fitar da hadisin. Hadisi ya zo daga Abi Hurairah ta Allah ya kara masa yadda. Wani mutum ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wane ya fi cancanta in kyautata mu'amala ta da shi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce masa mahaifiyarka. Sai kuma tambayar sa sannan siwa, sai ma'aiki ce sannan mahaifiyarka. Sai kuma tambayar sannan siwa, annabi kuma ce masa mahaifiyarka sau uku. Sai kuma tambayar sannan siwa, sannan ce sannan mahaifinka. Imam Bukhari ya fitar da hadisin a cikin sahiha, shine hadisi na 5626. Muslim shine hadisi na 2848. Wannan saƙo ne daga tashar Sunna TV.